Sana'a dai wata aba ce wacce ke da matuƙar mahimmanci a rayuwar al'umma. To a sakamakon yanda ake yawan samun tataɓurza a gidan ma'aurata wanda ake yawan samun saki, wasu daga cikin masu bincike sun nuna daga cikin dalilan da ke haifar da yawan saki a tsakanin ma'aurata akwai rashin sana'a. Hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun garzaya inda muka ji ta bakin wasu daga cikin mata waɗanda suka rungumi sana'a. A cewar su, sana'an ta musu riga da wando. Ga dai yanda zantawa tamu da waɗannan mata ya kasance.
Sunana Aisha Ibrahim. Eh, sana'a yana da muhimmanci. Zama yanzu haka gaskiya ba daɗi. Saboda komai yanzu cuɗa ka in cuɗa ka ne. In ka ce za ka zauna yanzu haka ba sana'a, a gaskiya abin ba zai yi ba. Zama haka ɗin nan ba zai yiwu ba. Ko da ma kana da mai taimakawa, ya kamata kai ma ka tashi da kanka kai huɓɓasa kai ma ka taimaka. Tuntun ma in kana da yara, ga makarantu yanzu ana yi, ga abinci yanzu ya yi tsada. In baka sana'a ɗin nan, ai kaga ba zai yiwu ba. Ya zama dole ko mu da tijje ɗin nan dole ne mu tashi yanzu kamar sana'a gawayi, sana'ar iccen nan duk ana ɗan tattaɓawa kuma Allah zai taimaka. Ko yara mata yanzu ba sa zama, sai dai wanda cewa kasala ya riga ya shiga jikin shi ba zai iya wannan ba sana'ar ba, to shi ne kuma zaka ga takaici, ko ba gaskiya ba. Sana'a yana da muhimmanci a gaskiya, tsakani da Allah sana'a yana da kyau.
Sunana ne Mrs. Sunday Ezocha. To, ina gaya ma mutum, ina gaya ma mata su dinga yi wani abu kuma su taimake mijinsu da yayansu. Kama a zama kullum kullum ka kije ki ce mijinka a baka kuɗi ka siya wannan, ka siya wannan. Ke ma kina yi, in ka kina yi kasuwanci, sai ki dinga samu kuɗi ka siya abun da kina so. Ba dole dole ba sai mijinka zai baka wani abu. Kuma zai ki dinga taimako a gida. Ina yi sana'a manja saboda ba kullum kullum zan ce mijina a bani, saboda kuma ina taimake yara na kuma suna so su biya kuɗin makaranta, ina taimake su kuma ina biya.
Sunana Maryam. Sana'a na ita ce rufin asirin kowace mace a daki, kuma yana biya mana buƙata. Mu ci a ciki, mu sha a ciki, mu sutura, in ba lafiya mai kuɗin magani. Gaskiya ina cin riba tunda ina ci a ciki, ina sha a ciki, ina sutura. ‘Ya'yana suka yi aure, musu kayan hidima aure, suka haihu, musu hidimar suna, da a wannan sana'a.
Sunana Adiza. Muhimmanci sana'a nan ina fita in nema abin da zan ci ran da mai gida babu, zan iya tallafa mashi. Nala mata su runguma sana'ansu, kuma in kana sana'a sai ka yi hankuri. In ka yi hankuri da jama'a sai ka ga Allah ya sa maka albarka.
Sunana Ummul Kairi. A gaskiya alhamdulillah, na gode ma Allah da mijina ko ya kawo ko bai kawo ba, ba wanda ya san abin da kenan, muna taruwa muna rufa ma kanmu asiri. To gaskiya ai ka san komai ra'ayi ne, wani zai ɗauki abun ne kamar wahala ne ko ya rasa abin da zai yi ne, amma ina kira ga mata 'yan uwana masu zaman banza ko masu zuwa shago-shago, abin da bai fi ƙarfinsu ba su ɗauke shi su saka shi a hijabi su ɓoye. Ha ana kiran mata masu liƙaf masu hijabi, Yarabawa na gudun su akan suna zuwa wurin sana'a su suna ɗauka abin da bai kamata ba. To gaskiya ina kira gare su, ina ba su shawara su yi kansu faɗa, su san abin da ke tafiya yana dawowa, saboda su maza suna ƙoƙari, su ba su fi ba su ƙi komai a ce sun mana ba, amma saboda canjin rayuwa ne yau da gobe sai Allah. Ina kira ga mata 'yan uwana su yi kansu faɗa, su san halin rayuwa yau da gobe sai Allah. Namiji ba komai zaka ce sai ya maka ba, shi ma in ya kawo magi kai ma ka sa gishiri a ciki, a tare a rufa maka asiri.
To da fatan dai matan da ba su da sana'a za su dawo su jajirce su rungumi sana'a domin su ma su tallafa ma gidajen aurensu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.